Wali kuma wali daga alqurb, wanda ya kusanci Ubangiji, mumini na gaskiya wanda ya san Allah yake aikin Allah, shine wali. Shi yasa harkar walittaka gaskiya ce, akwai waliyan Allah, ba wanda yake inkarin waliyai. Amma babban inda harkar walittaka take da abubuwan da ake question mark a kanta, ai abu ɗaya ne, saboda a harkar walittaka akwai abu na zahiri, akwai abu na batsini. Duk yanda na kai na kawo na zahiri na sani, ban san na batsini ba, to don me zan raba ta ga mutane yanda nake so kawai don wani abu na zahiri? Kuma har Ahlus sunna wannan ka daina magana wannan, har sun fara wani abu, har Ahlus sunna suna shiga cikin wani ai waliyin Allah ne, sai a ɗauko karatun Sheikh Jafar da yayi akan America, sai ai ta faɗa waliyin Allah ne, yayi kaza, yayi kaza. Wannan ba aqidan mu bace ba. Sheikh Jafar Mahmud Adam mutumin kirki ne, muna ma addu'a ko mun shaida a zahiri da komai da muka gani, wanda mun tabbatar da izinin Allah abin da ya na shahada yake tabbatar mana da gaske yake, domin muna kyautata zaton abin da ya shahada ne. To kai sai ka tsaya a nan gun kai ma addu'a kullum Allah ya gafarta mishi. Amma ba ka ɗauko wasu gaibiyat ba ka zata kamar wai shi ya ba da labarin gaibi. A'a, a lokacin ya ba da labarin abin da ya faru a lokacin ne, yanzu ya ƙara maimaituwa. Ba wai cewa nan gaba za a yi ba. Abin da yake faruwa a lokacin ne ya faɗa, kuma shine nan gaba kuma yanzu ya ƙara maimaituwa. Bamu kan mu zamanto wai malamanmu za mu kamba ba su mu nuna waliyai ne na Allah ne, sai mun ɗauko wasu abubuwa mu rinka abin da muke faɗa da shi ga wasu, ko mu zo yanzu komai sai a ce kai su Albani, sai a ɗauko wani magana, arahi ne ake yi a magana. Ko kai wanda ba kowa ba yanzu wataƙila kai wasu maganganu da za a ɗauko sai su rinka bayyana saboda hangen nesa da kai. To kuma wannan menene a wajen Allah? Imani shi ne malam. Ba zan ce muku nan da shekara mai zuwa za a yi kaza ba, in aka yi kawai arahi ne. In ba ni da imani kawai canke na yi. A imaninmu abinda muka yi imani a bayyane da abinda muka gani ba ba mu labari aka yi ba, za mu buga shaida mu ce mutanen kirki ne, saboda mu mun fi kowa sanin me suka yi. Mun fi kowa sanin me suka yi. Ba ni wanda zai zo ya faɗa mana Sheikh Jafar me yayi. Na fi kowa sani, sai dai ka zo kusa da ni ko gab da ni. Mun san me yake yi, ayyukan shi. Saboda menene na faɗa haka, na bugi ƙirji na faɗa haka? Domin ni ne ɗan aiken shi. Duk wata kyauta da zai sadaka na san yanda yake yi, na san waɗanda nake kaiwa. Ni ne ɗan aiken shi, ni ne ɗan cefanen gidansa. Na san shi a cikin gida, na san shi a waje. Duk wata kyauta da zai yi, ni na shekaru ko ina ne a Katsina zan je, a Zango, a Daura, a Kazaure, ina ne, duk inda za a je ni nake kaiwa. Abokansa malamai a nan duk wani wanda ya sani. Wanda ni experience ina da Malam Jafar yanzu ban ga malami kamar shi ba wajen kyauta da taimakon mutane. Ban san gaibu ba, amma a zahiri ban ga kamar shi ba. Dan na san abubuwan da ya yi. Kuma ba wai labari aka a gabana aka yi. Na san shi ne za ka zo kana rigima Sheikh Jafar bashi, ka ci bashi, rigima ta kaure da wane ya ci bashin wane. Ya bi a gama magama muna zaune a gama bayani, Sheikh Jafar ya tashi ya ce to ku je, ya kira wancan ya ce zan rinka baka kaɗan kaɗan in biya ka, ƙyale shi. Na ga an yi wannan bila haddin. Na ga abubuwa da dama. Haka ba ma sai an yi wani ganda-ganda ba, an yi menene menene, Allah ya gama bayaninsa, ya gama fito da shi, mutuwar da ya kaɗai ta isa shaida. Ba yanzu har ku zo ku rinka musu da wasu shashashu wai suna ta ai kuma kun yi kaza, ina za ka tsaya ka ɓata lokaci da wani sakarai. Don haka walittaka tana daga cikin abubuwan da yake akwai ba za ta cika ba sai ka haɗa da batsini, ko ba wanda ya san batsini sai Allah. Don haka waliyi shine wanda Allah da manzansa suka kira waliyi ne. In ba haka ba sai wanda muke kyakkyawan zato mutumin kirki ne. Akwai su da yawa, amma yankewa to nan shine matsala.